ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Arlit a jihar Agadez a jamhuriyar Nijar, barkanmu da asubahi a wannan masallaci na Markazin Nurul Huda, wanda wannan shine muhadara ko lakca ta farko da aka fara gabatarwa na iyaye mata a wannan masallaci mai albarka. Ku gode wa Allah da ku aka fara, kuma muna fatan da ku za a ƙare. Ku ne na farkon shiga wannan masallaci, kuma da ku aka fara wannan wa'azi mai albarka. Kuma ina muku albishir cewa wannan masallaci naku ne, akwai ma masallacinku na mata a ɗan agaji. Wannan karatun ana ɗauka, duk duniya ne ake ɗauka. Ku daina yawan zirga-zirga kuna zuwa, ku yi haƙuri. Kada a ce mun zo Arlit ana wa'azi an ɓata. Yanzu wannan Sunna TV ne, ba sa yarda da wannan, sai su kisa karatun saboda wannan. Ku daina yi, kuna ɗaukan hankali na, kuna ɗaukan hankalin duniya gaba ɗaya. Duk shirin da za ku yi, kafin malami ya hau kujera kun gama shirin, amma wannan ya taɓa, wannan ya taɓa, a'a, a daina yi don Allah. So muna muku fatan alheri da zuwa wannan markazi na musulunci a wannan gari na Adelaide, wanda wuri ne na addini, wuri ne na da'awa, wuri ne na kira zuwa ga tarbiyya ta Islamiyya. Kuma za a ci gaba da gayyatan kowa zuka lokaci bayan lokaci. Malamai sun yi wa'azi, Allah musu albarka. Sheikh Abdulaziz ya yi wa'azi, a Sheikh Umar Ghana shi ma ya yi wa'azi. Allah ya musu albarka, ya saka musu alkhairi. Ga Allah nan ya zubo mana wasu ayoyi, kamar ayoyin yana tsokala ne, so yake wai a yi magana wai a kansu, tunda suna magana ne akan ya ya kamata musulmi ya zauna da irin tarbiyya ta mata da shari'a ta karantar da mu. Kamar yadda malam mai gabatar ma gabatar, zan yi magana ne a gurguje saboda akwai tambayoyi. A macen kirki, mace ta ƙwarai, mace mai albarka, salihar mace, mace mai mutunci, mace mai daraja, mace mai kima, wacce take da matsayi a wajen Allah, take da matsayi a cikin al'ummata, wani irin hali, wani irin ɗabi'a ya kamata ta sifantu da shi? Na tabbatar kun zo wannan masallaci ne don a haɗa ku da Allah, a nuna muku hanya. Kun zo wannan masallaci ne jin wa'azi don a gyara muku kuskuren ku, ku gyara. Don haka zan mai da hankali akan ambatan abubuwan da ya kamata ku kula da shi a matsayinku na mata. Zan faɗi abin da na sha faɗansa a wajen karatu lokaci bayan lokaci. Ina tausayin mata ƙwarai da gaske idan na tuna irin rayuwar da suke a cikin gidajensu na aure. Ku yara 'yan mata wanda ba ku yi aure ba, ba tsoratar da ku nake ba, ba kuma ina cire muku tsammani ba, amma Allah shine shaida, duk wanda ya san yadda ake zaman aure a yau a ƙasashenmu, to ya san mata suna haƙuri. Haƙurin da mata suke yi yana da yawan gaske. To kar ku gaji, ku ci gaba da haƙuri. Wannan hanya ta haƙuri ɗin nan ita ce hanyar da za ku samu gidan aljanna yawmul ƙiyamaci. Aure yana da daɗi, amma aure yana da matsaloli a tattare da shi.
Kuma wanda ya fi shan wahala a aure, ko namiji ko mace, shine wanda bai gane yaya zaman aure yake ba, wacce bata fahimci yaya rayuwar aure take ba. Allah ya yi ku dole za ku yi aure. Ba wata yarinya da za ta zo ta girma ta girma ba ta yi aure ba. Dole iyayenta hankalinsu zai tashi da zarar ta girma, jikinta ya fara bayyanawa, to iyayenta so suke su kai ta gidan mijinta. To amma yau gidan mijin ɗaci, gidan miji zafi, gidan miji matsi, gidan miji damuwa, fitinar kishiya, fitinar abokiyar zama, fitinar ƙannen miji, fitinan iyayen miji, uwar miji matsala, baban miji matsala, makota matsala, shi kansa mijin matsala. Mutum zai zo zai aure ki, zai nuna miki a duniya ba abin da yake so irin ki. A duniya zai nuna miki ba wanda yake so irin ki, kuma ke da ke zuciyarki tana da kyau kin yadda. Duk macen da namiji ya zo neman ta aure, in ya mata soyayya, ya mata soyayya, sai kiga ta ɗibauce. Mace tana iya faɗa da babanta saboda saurayinta ko mijinta. Mace tana iya faɗa da uwarta da ta haife ta saboda mijinta ko saurayinta. Amma kuma duka ne mazajen da yau suke cika alkawari? Shin da ya zo yana neman ki ɗin nan, kina tsammanin bayan shekara 5, 6, 7 haka haka yake zai ci gaba da miki haka? Idan yana neman ki, kafin ya aure ki, duk abin da kike so, in dai aljihunsa zai iya, zai kawo miki. Idan ya riga ya aure ki ko kika shiga gidansa, kina jin tsoron ki tambaye shi ashana, tsoro kike ji ki ce ashana ta ƙare. Ba a magana atamfa, ba a maganan agogo, ba a maganan takalmi, ba a maganan jaka. Kai, in ba ki da lafiya, kina jin tsoron ki gaya masa ya baki kuɗi za ki je asibiti. Wannan mijin fa da ya taimaki soyayya yake hana ki bacci da daddare, kuke hira ƙarfe 3, ƙarfe 2, wani lokacin ya turo miki alaman kuka, ya turo miki alaman soyayya, ki ɗimauce, ki kaɗu. Shine gashi ya zo kamar ba shi ba, ya canja. Duk wacce bata fahimci wannan ba, to bata shirya ba. To haka ku ɗin ma kuke, in kuna son mutum ba abin da ba za ku yi ba, ki nuna komai kin yadda. Sai kin shigo gidan mijin ki fara yanka tsiya, ki fara bala'i, ki fara masifa, ki fada da kowa, ki zagi kowa, ki ci mutuncin kowa, ki canja ɗabi'a, ki canja hali, kamar ba ke ba ne. To wannan shine matsalolin da muke fama da su a cikin gidajenmu na auratayya a yau. Rayuwar babu daɗi, ɗaci, ana zama haƙuri ne kawai. Wata ta ce da ba don Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Annabi ne ya faɗa a cikin hadisi ai ba, da na haƙura da auren nan. Wata ta ce min yau malam shekara 20 da wani abu ban taɓa jin daɗin aure ba. Rana ɗaya babu wata rana da na ji ɗanɗano na ji daɗin aure, zaman haƙuri na yi. Wata ce malam iyayena sun aurar da ni ga mutumin da bana so. Yau na shekara muna da 'ya'ya har da jikoki, amma ban taɓa jin a rana ɗaya ina son sa ba. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani in za mu yi aure mu aure abin da muke so. Amma yau iyaye suna auren dole, ana iya yi wa namiji auren dole, ana iya yi wa mace auren dole. Qur'ani cewa ya fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Qur'ani cewa ya ku aure abin da ya muku daɗi, ke haka shi haka, abin da hankalinki ya kwanta. Namiji ya auri matar da hankalinsa ya kwanta, Matar da ya yadda da ita, matar da ya aminta da ita, matar da ya san ba za ta ci amanarsa ba, matar da ya san za ta yi masa biyayya, mijin da kika san zai girmama ki, zai girmama iyayenki, zai mutunta ki, zai mutunta rayuwarki. Irin waɗannan mazajen su ake aura. Haka ke ma, a shi ma irin wannan matar ita zai aura. To amma yau za ka zo ka gama binciken da za ka yi, sai ka shiga gidan mijinka je ka tarar da abin da ba haka yake ba. To ya za mu yi mu huta mu samu sauƙi a zaman aure? Ku iyaye na mata, ku yi ƙoƙari ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Abu na farko shine ki yi haƙuri, ki yarda da abin da Allah ya raba ya baki. Arrida bima qasama Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, irda bima qasama Allah lak takun min agnan nas. Ka yarda ko ki yarda da abin da Allah ya raba ya baki, sai ki zama cikin mafiya wadata a cikin mutane. Abin da Allah ya baki namiji, yi haƙuri da shi. Wannan mijin da kike zaune da shi yau shine Allah ya zaba miki ya zama miji. Kar ki sa ido akan mijin wata, kar ki rinka sha'awar mijin wata. A'a, mijin wata ba mijinki bane, gidan wata ba gidanki bane. Ki yadda abin da Allah ya zaba miki kenan, ki ce alhamdulillah. Rayuwar da kike a gidan mijinki, idan akwai Allah sa albarka, in babu a yi haƙuri da babu. Na san mata kuna haƙuri, amma wasunku ba su da haƙuri, suna da renuwa, suna da hangen nesa, ko in ce mika wuya da hango abin da ke na nesa ba nasu ba. Ba ki yarda da abincin da ake ci a gidanki ba, ba ki yarda da suturar da ke sa a gidanki ba, ba ki yarda da ginin da aka miki a gidanki ba. Ina tunatar da ki, annabi ya ce irza bima qasama Allahu lak, ka yarda da abin da Allah ya raba maka, takun as'adan nas, ka zamanto cikin wanda ya fi kowa rabo. Malamai suka ce fal mar'atu salihatu shakiratun li rabbiha ma'rifatun bi fadli zawjiha alaiha. Matar ƙwarai, matar kirki, matar arziki, mai yarda ne da abin da Allah ya kaddara mata. Mijina mawadaci ne, alhamdulillah, zan yi haƙuri. Akwai wadata amma akwai zagin mata, akwai wadata amma akwai duka. Ko jiya wata ta turo min ta ce malam, malam, na ce ya aka yi, ina da tambaya. Ta ce malam, mijina ya mun mari guda biyar, sau biyar, sai ya saita fuska na pau pau. Ta ce malam, ka gaya mun me zan yi. Na ce Allah miki albarka, kina da hankali. Ku duba mata, ya mata mari biyar ba ta ɗauki mataki ba sai da ta tambayi malamin addini a ba ta shawara, ta kashe auren, ta murkushe auren, ta rama ne, ta zage shi ne, ta ƙaurace masa ne, ta daina dafa masa abinci ne, ta ɗauki faskare ne ta yi. A'a, ta ce ba abin da zan yi malam sai abin da ka gaya mu. Na ce Allah ya miki albarka. Ta ce amin. Na ce ki daina yin abin da zai mare kin. Abu na farko, in kin san mijinki yana duka, to sai ki gane menene idan an yi yake duka. Na daina yi, ba zan sake yi ba a kanka da ke ni. Kin ji? Ta ce eh. Na ce haka kawai ya da keki? Ta ce a'a, na yi masa wani abu. Na ce to wannan abun ko ki gaya mini shi ko ba ki gaya min ba, ki daina yi tunda ba bauta Allah ba ne. Ta ce na yadda. Abu na biyu, ki gaya masa cewa ni matarka ce, ni mai taimakonka ne, ni masoyiyarka ce, soyayya ta kawo ni gidan nan ba ƙiyayya ba. Da na san daka da ke ni da ba zan zo gidanka ba. Da haka ina shaida maka ina son ka, amma ka daina dukana. In ka ci gaba da dukana za ka neme ni a gidan nan ka rasa. In ka ci gaba da dukana iyayena ba za su ga mutuncinka ba. In ka ci gaba da dukana ƴan uwana ba za su ga darajarka ba. In ka ci gaba da dukana wannan aure namu zai kare gaba ɗaya, sai ka je ka auri wacce za ta yadda ka dake ta. Ki gaya masa wannan.
Abu na uku, yanzu ya yi a yi masa afuwa a ƙyale shi, bai kamata da ke ki ba, amma ki kafa masa wannan doka da na faɗa, ke ma kuma ki kula da dokan kanki, ku je ku ci gaba da zaman lafiya. Ta ce malam na gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga baya ta turo mun ta ce malam mun fa daidaita da shi. Kaji mata, ta ce mun daidaita da shi, yanzu ya dawo muna ta wasa da dariya, bayan ta sha uban duka kuma da. Aure sai da siyasa. Yanzu inda na ga dama na zuga ta zan ce ki kashe auren, za a je a kashe auren. Wataƙila kuma in ta kashe auren ba ta yi wannan siyasar ba, bai daina ba, ta sa ya daina ba, ta je ta aure shi kuma wanda tsumagiya zai ɗauko ya zane ta. Ba su da kirki wasu maza, ba su da kirki kawai. Allah shirye su, ku ce amin. Ki zama mai haƙuri, as-sabr wa tawakkul ala Allah. Dole mace ta zama mai haƙuri. Iyaye na mata, ya ko matan Arlit, wallahi ba za ku iya zaman aure ba in ba ku da haƙuri. Kuma duk malamin da zai miki wa'azi bai ce ki yi haƙuri a gidan aure ba, to wallahi tallahi da sauran wa'azinsa bai gama ba. Ina so in shaida muku, hatta matan annabi a gidan manzon Allah sai da suka yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi ta musu faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya yi ta ɗora su ga yanda za su yi. Ga wasu ayoyi cikin suratul Ahzabi al-ramma da Allah ya ba da labari akan mata, ya fara ba da umarni akan su kula da hijabi, su kula da rufe jikinsu, su lulluɓe jikinsu, har ya zo yana magana ya nisa annabi, ya nisa annabi, ya nisa annabi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin.
أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Haka.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Je ka, je ka, je ka.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Na'am.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ayan nan ta farko da alaramma ya kawo shi, wannan sako ne ga mata. Allah ya ce ya kai manzon Allah, ka gaya wa matanka, ka gaya wa ainihin wato matan muminai, ka gaya wa 'ya'yanka, ka gaya wa matan muminai su saka hijabi. Wannan hijabin da kuka saka, ga kunan duk da hijabi kuka zo, alhamdulillah, ba wacce ta zo da gyale. Allah muku albarka. Ka gaya musu su saka hijabin kuma yayi ƙasa-ƙasa. Sunna shine mace ta sa hijabinta yayi ƙasa, kai in ma da hali ya ja ƙasa, a rufe kirif. Amma ka ga mace ta bayyana ado, ka ga mace ta bayyana kwalliya, ka ga mace ta saka gyale tana bayyana ƙirjinta tana yawo a titi, haram. Allah ya hana, Allah yana fushi da irin waɗannan mata. Manzo Allah ya ce wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Mata waɗanda suke fidda gashi, mata waɗanda suke tsiraici, ga kaya sun saka amma a tsirara suke yawo. Don Allah babu irin wannan mata yau. Ta saka kayan amma tsirara take. In kun ga shigan da wasu matan suke, ba za ku ce musulmi ba ne. Don Allah mata musulmi, kada ku yi sha'awan irin wannan kaya. Wannan kaya ana sa su ne a gaban miji.
Wannan kaya ana sa su ne a ɗakin miji, ba kowa daga ke sai mijinki, ko ba kowa a gidanki daga ke da mai gidanki. In kin ga dama ki saka gajeren wando ma, in kin ga dama ki zauna daga ke sai ke, mijinki ya ganke ji daɗi, halal ne. Amma ki fita ki nuna wa wani a waje, haramun, haramun. Matan da kuke gani a waya, matan da kuke gani 'yan wasan kwaikwayo, 'yan fim, matan da kuke sha'awarsu a cikin wayoyinku, wallahi tallahi ba alheri suke zuwa muku da shi ba illa halaka da taɓewa. Ba koyi da waɗannan. Ku saka hijabi. Qur'ani ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su yi ƙasa ƙasa da jilbab ɗin su, hijabin ku yayi ƙasa kada ya sama. Ba a so mace tana tafiya ana hango kafanta, ba a so. Ba a so mace ta saka hijabi ana ganin kirjinta, ba a so. Ba a so mace ana ganin ɗan kwalinta ko ana ganin gashinta, ba a so. Ba a so mace ta sa matsatsen kaya, matsatsen wando, ba a so. Jikinki yana da tsada, jikinki yana da daraja, kina da matsayi a wajen Allah. Kar ki bayyana tsiraici, Allah zai fushi da ke, mala'iku za su miki azaba. Sifofi ne na yan wuta. Annabi ya ce la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha, ba za su shiga aljanna ba, ko kanshin aljanna waɗannan mata ba za su ji ba. Yanzu kin yadda akan kayan da ke sawa ya hana ki shiga aljanna? Kuma yanzu ke in kika bayyana tsiraici, kowa ya ganki tsirara, me riba? Duk tsiyarki mijinki ɗaya. Ba a taɓa yin mace tana da miji guda biyu ba. Duk yanda za ki, mijinki guda ɗaya ne. Amma matsalar ku datti a cikin gida, ku yi kazanta a gida, ku yi tsafta a waje. Wata mata wallahi gidanta baya ganuwa, ɗakinta wari, ɗakinta ƙazanta, fitsarin yara, pampers, datti, ƙazanta, gashi ba kitso, ba gyaran gashi, farce. Kin zo za ki miƙa miji abinci, karas kin yanke masa hannu, jini yana wayo Allah ta yanke ni, ashe farce ne. Kafa ba gyaran kafa, wai ka ga mace wai kafanta wai da faso. Wani wai yana kukan wai shi fa wallahi mayafinsa yana yawan yagewa, ashe matan ne ba ta goge kafanta. In ta kwanta bacci da ta ja mayafi haka sai ki ji ka kafan ta yaga mayafin gaba ɗaya. In aka ɗauki wani kwandala aka sa a kafan zai ba ni sunan shi zai shige. Allah baya son wannan, Allah baya son haka. Ya ku mata, Qur'ani yace yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ku yi ƙasa da jilbab ɗinku, ku saka, wannan shine za a gane ku, ba za a cutar da ku ba. Fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Arama kuma mun can farkon ya nisa annabi ta farkon. Na'am. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
To kin ji wata doka.
وقرن في
Yayi, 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 arama gwani. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, Allah ya ce a shaida muku lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ku fa ba irin ɗaya ne daga cikin sauran mata ba. Ke da matan annabi ba ɗaya bane, ke da matan annabi ba ɗaya bane, ke da matan annabi ba ɗaya bane. Wa azwajuhu ummahatuhum ne. Ku ba iri ɗaya kuke da sauran mata ba. Kuna da daraja matan annabi, kuna da matsayi yafi na kowa matan annabi. Amma idan kun ji tsoron Allah, yanzu ke baiwa Allah, hatta matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce ta ji tsoron Allah, ke ba za ki ji tsoron Allah ba? Idan har mata annabi an ce ta ji tsoron Allah, ke ba za ki ji tsoron Allah ba? An ce wai ta ji tsoron Allah, yau ni yar wuta ce da za ka dame mu ji tsoron Allah? To yar wuta ce ni? To me laifi dan ya ce ki ji tsoron Allah?
Matan Annabi da aka ce su ji tsoron Allah aibu ne? Ba aibu bane. To sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Ku daina gwalangwaso, ku daina kada murya, ku daina rawaita murya. Kamar misali, an kira mijinki a waya, kun san akwai mata masu rawar kai, wayan mijinta yana ringing kawai sai ta daga. Ina ruwanki? Ina ruwanki? Tambayanki nake, wa ya saki? Me ya alaƙa ki da wayan miji? Haka kawai miji yana ban ɗaki, wataƙila abokin kasuwancinsa, wataƙila wani ne, wataƙila kaza, kawai wai ki rinka ɗaukan wayan mijinki. Kalan wani ya je ya ji fitina. Ki rinka magana da maza, waye baki dama? Waye ce ki rinka ɗaukan wayan mijin kina amsawa? Baki da tsari, baki da tunani, ba ki jin kunya, ba ki san ya kamata ba. To an ɗauka ana magana, maimakon a'a yana wanka ka kira an jima. Waye mai magana? Please, waye? Dan daga murya. A a a a, ta fara karya murya, za ta yi shakiyanci kenan. To yaya kuke, yaya gidan? Me ya haɗa ki da gaishe shi? Ki daina karya murya don ki ɗauki hankalin namiji. Ni ban san yadda zan yi a gane ba, amma dai na kwatanta muku don ku gane. Mata suna da makircin in za su yi magana da kai su karya murya don su ɗauki hankalinka. To Allah ce fala takhdana bil qawli, idan kun zo ku daina karya murya kuna magana. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa akwai rashin lafiya, akwai ciwo, sai ji daɗi. Ba a so duk abin da zaki ki sa wani shawa. To amma yau ba wannan kaɗai ba, abin tausayi wallahi, mata har hira suke da mazajen da ba nasu ba. Wani ya kama matarsa tana hira da abokinsa, wani ya kama matarsa tana bidiyo call da wani, ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta haska jikinta, suna bidiyo call da wani wanda ba mijinta ba. Kin ci amanar aure. Ko budurwa ce ke da ake neman ki, wani yayi nisa yana neman ki, ko ma har an ba da ke, ki zo kina hira da wani, kin ci amana. Ballantana matar da aka ɗaura aurenki da salatin Annabi. Sannan ku zama masu haƙuri a cikin zaman ku na aure. Ku daina kashe aure. Bini bini kin yi aure kin kashe, bini bini kin yi aure kin kashe. In dai mazan wannan zamani ne, sai kin kashe aure 100 ba ki samu wanda ke so ba. Duk matar da kika ganta tana yawo a titi, ko tana zuwa ta ko tana gidan miji, wallahi haƙuri take yi. Idan akwai mata a cikin ku a nan wanda ba zaman haƙuri take ba, don Allah ta ɗaga hannu, akwai wata kyauta ta musamman da zan bata. Idan akwai wanda ba zaman haƙuri take a gidan mijinta ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Amru, ya Rasulullahi, wa ka fi so a duniya? Yace Aisha. A cikin mazafa? Yace babanta Abubakar. Kun gana na Aisha dai ita Annabi ya fi so ko? To wallahi na Aisha sai da ta shiga damuwa har sai da ta nemi ta fita daga gidan Annabi. Ta ce bani dama zan tafi gida. Annabi ya ce je ki. An mata sharri, an mata makirci, haka ta ta haƙuri. Wata rana manzo Allah ya zo gaban Nana Aisha, yana yaban Nana Khadija, yana faɗan alheri akan Nana Khadija. Bini bini Annabi ya ce Khadija ita ce matarsa ta farko. Nana Aisha kishi ya kama ta, a gaban Annabi ta ce masa, ya Rasulullah, me yasa kake damuwa kana yawan kiran sunan wata matar da ta riga ta mutu? Ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Tana nufin ita Aisha. Ni Allah bai baka ni ba, ba na fuka. Annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba, wallahi Allah bai canja mu wacce tafi Khadija ba. Nana Aisha sai ta yi shiru. Nana Aisha ta ce ana aghyarun nisa, ni ne matar da nake cikin na fi kowa kishi, ina imra'atun ghayur, ina da kishi. Wata rana Annabi yana kwance a ɗakin Nana Aisha, ranar girkin ta fa, yana shimfiɗanta. Annabi ya tashi cikin dare.
Yana tafiya bai tsaya ko ina ba sai a makabarta. Ta ce sai da ta je ta ga ina ya je kwaf kwaf. Daman mata akwai sa ido, ku daman yanda kuke ko kyamara ba ta kai ku kula ba. Da zarar mutum ya fara wanka yana gyara rigarsa, sai ka ji ana cewa ta ina za ka je ne? Ya ce ba zan yi wanka ba. A ina ga kana yawan wanka kana sa turare ne. To ba zai wanka sa turare ba. Wani ya zo yana gyara ɗaki a gidansa, gefen ɗakin saka, sai ta zo ta kama masifa: ni wallahi wannan gyare-gyare da ake a gidan nan ban yadda ba, ba mu gane ba, wai wannan gurin wai me za a kai, me za a gyara, me za a yi wurin? Ya ce ni da gidana ba zan gyara ɗakina ba, a gaya mun me za a yi da gurin. Ya ce a gyara nake yi kawai. Jikinta ya bata. Kun san me ta yi? Bayan ya gama gyara sai ta ce a bata makullan ɗakin. Ya ce ni da ɗaki na ki ce baki makulli? Ta ce wallahi sai an bata. Ta ce tana da abin da za ta ajiye. Kun san me ta ɗauko? Sai ta ɗauko turmi da taɓarya, turmi da taɓarya da tsintsiya da tarkacen gida da kaya. Ta ce ɗakin ajiya na ne. Ta dawo tana surfa gero, tana daka tattasai da tumatur a cikin wannan ɗakin saboda tsabar bala'i da masifa, bala'i, bala'i na mace. Wani ya zo yana neman aure, matarsa ta ji labari, ta ce to sai a yi auren in gani. Haka ba kuke faɗa ba, saboda kun samu gindin zama. Sai a yi auren na gani. Wai mace, wai miji yana auren ta, ce wai sai a yi auren ta gani. Ta samu lamban wayan iyayen yarinyar. Assalamu alaikum, gidan suwance ce? Eh. Maman suwance ce? Eh. To na kira ku ne in yi muku nasiha saboda Allah. Me ya faru? Yarku kun bayar da ita ga wani mutum bawan Allah da zai aure ta. To ina so in shaida muku, ni matarsa ce, kuma gaskiya bai da lafiya, yana da ciwon sida, yana da ciwon kanjamau. Ni ma zaman haƙuri nake yi. In kun ga za ku kai ta cikin halaka, ku je ku kai ta. Haza wassalam, na tafi sai an jima. Kuma wallahi ƙarya take yi. Wata ta kira matar da mijinta yake nema zai aura: yau ba nan gidan ba ne, in dai bala'in gidan nan ne sai kin zo, bismillah muna jiran ki. Ni ma neman gudu nake yi ni ma, amma tun da kin ce za ki shigo, ki shirya da bala'in da za ki gamu da shi. Yanzu iyayena mata, a irin wannan rayuwa za ku rayu, da wannan hali za ku rayu, da wannan ɗabi'a za ku rayu. Halinku yana da muni akan ɓangaren baƙin kishi, amma ban isa raba ku da kishi ba, kuma ba wanda ya isa ya raba mace da kishi. Wani lokacin kishi ma ƙaunar miji ne, amma ba ma son kishi na rashin hankali, kishi na kashe 'yar kishiya. Wata mata ta zubawa saboda kishi, tana baƙin ciki, sai da ta zuba wa ɗan kishiyarta shinkafar ɓera, shayin ɓera, maganin da ake sawa ɓera ya mutu. Ta samu ɗan kishiya ta zuba masa a ruwa ya sha ya mutu. Wata mata ta tinkari mijinta za ta kashe shi saboda ya ce zai ƙara aure. Reza, kun san reza ko? Reza ta samu, yana kwance da daddare ta rungume shi, danne shi, ta ce sai ta yanke masa gaba. Ta ce kai auren ni na haƙura, ita ma amaryar ta haƙura. Wata mata ta bunka wa mijinta wuta, ta ce wallahi da kaman kishiya gwanda in zuba maka fetur. Wallahi ruwan fetur ta zuba masa a mayafinsa, sai wuta, sai dai ga miji yana wayyo Allah, wayyo Allah. Ta ce ka je ka ce za ka yi aure. Idan aka ce za a muku kishiya, idan ku baya gani. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Tun da Nana Aisha ta yi haƙuri da kishiya guda 9, ta yi haƙuri da kishiya guda 10, ta yi haƙuri da kishiya guda 11, ta yi haƙuri da kishiya guda 12, ke ba za ki haƙuri ba? Kuma yanzu wannan zaman aure zaman wahala, aiki ya yi yawa. Ke yanzu dan Allah ba kya gajiya? Kullum miji ya kwana a ɗakin ki kullum. Wata ta ce malam wannan wahala ina son ta, eh ya zo kullum ɗin. Wallahi haka ta ce. Ta ce ai da gajiya wallahi, ki dan bashi mana kwana biyu ya dan tafi wani wuri haka, ki wanka, ki gyara jikinki, ki gyara ɗaki, ki shirya masa abinci, kwana biyu hutu, ai ya fi daɗi. Ta ce Allah kiyaye. To an kawo min kes ɗin wata yarinya da mijinta ya mata aure. Malam tun da ya mata aure in dare yayi In ta tuno yana ɗakin wancan, sai ta zauna ta ta kuka, yanzu fa yana can ko, yanzu yana can yana ɗakin ta ko, yanzu tana ta kuka ba ta iya bacci, wai mijinta wai ya tafi ɗakin wata yana kwanciya, wai ita ba za ta iya rayuwa ba. Kin taro wa kanki masifa, kin taro wa kanki faɗan da ya fi ƙarfinki wallahi. To wannan abubuwan shine ke damun ku. Baƙin kishi ki ga ya sa mace fara, baƙin kishi ki ga mace mai ƙiba ta zama ramammiya, baƙin kishi ki ga mace mai 'ya'ya ta kamu da ciwo kamar ba ta da 'ya'ya a gida, baƙin kishi ki ga macen da take soyayya da mijinta ta kama gaba da shi. Kuma alhali duk namijin da ya ce zai ƙara aure yau, to ki kama salatin annabi kawai da la haula wala quwwata illa billahi, dan wallahi ya riga ya fi ƙarfin ki. In kin ga namiji ya ce zai ƙara aure kawai. Iyayena mata, ku kula da waɗannan abubuwa, su ne muku illa a zamantakewa. Zaman ƙazanta a gida bayi da daɗi. A yi wa miji tsafta, a gyara jiki. Kuna kishi, ba kwa son mazajen ku su ƙara aure, amma galiban wasu mazajen suna ƙara aure ne saboda ƙazantar ku. Mace malam, ka ga miji ya zo kusa da ita tana ɗoyi, gashin ki baki da lokacin gyaran gashi. Wata fa wai mijin ne sai ya ɗauki kuɗi ya wulla mata, ya ce dan Allah kafin na dawo ki je ki kitso. Ya gaji da saboda suna zaune da shi suna hira, gab kwarkwata gagab haka haka suna fira fa, tana haka tana haka. Eh wallahi yara ba su dawo a makaranta ba, wallahi tallahi. Ta so su nan, so su nan, ta so su nan, kuɗin cizo, kazanta. Haba da Allah, an daina wannan yayin. Ban ɗakin ki ba zai ganu ba. Wata mijinta ya dawo zai shiga, ta ce tsaya tsaya tsaya, dakata dakata, bari an zuba ruwa. Ashe an je an zuba abubuwa ba a wanke ba. Sai da ta nemo bokiti guda sha ta zuba, ta dan fefesa, ta ce shiga. Wannan mai ƙoƙari ne. Akwai wanda in ka shiga ban ɗakin ba za ka iya ba. Shi yasa wani namiji ya ce mun, malam ka gani nan, wallahi ba na haɗa ban ɗaki da mace kowace ce. Ya ce matata ba za ta shiga ban ɗaki na ba, ni ma ba zan shiga nata ba, amma za ta wanke. In na yi amfani da shi ta je ta wanke, amma ta tsuguna mai a ban ɗaki, ya ce ban yadda ba. Ya ce ina da kyama, ban yadda ba, ban aminta ba. Yanzu ke a wayi gari mijinki yana koranki a ban ɗakinsa saboda kazama ce, ke ba abun kunya ba ne ba? Ga sakaci wanda suka samu gata a cikin ku, wai gyaran gida, gyaran ɗakin miji, wai sai ki tura mai aiki saboda an kawo miki mai aiki. Ka tura mai aiki tana miki gyaran gadon mijinki, ki kwanta da mijinki da daddare, kuma wai ki tura wata wai ita za ta yi shimfiɗan miji. Wasu kuma rashin hankali, yatta budurwa take turawa wai ta yi wa ubanta shimfiɗa saboda baki da hankali. Yarinyar ki budurwa wai ita za ki tura ki ce wai je ki gyara gadon babanki, ta je tana tattarewa 'yan ƙananan kayanki. Bai da kyau. Wata kuma irin suna haɗa ɗaki da miji, wannan ta zo, wannan ta tafi, wannan ta zo, ita kuma ballagaza ce. Duk ranar da ta zo ranar kwananta, in miji ya kwana da ita, in za ta tafi sai ta batsa raba, ta manta ɗan kwalinta, ta manta ɗan gyalanta akan gado, kishiyarta ta zo tana ɗauka. Wannan fa, wannan wani irin iskanci ne, an bar mana ɗan kwali, ta jefar. Abun kunya, abun kunya. Ku daina yi irin waɗannan abubuwan. Duk ya kamata ku kula da su, ku gyara don ku samu matsayi, ku samu daraja. Hatta daidai da kayayyakin ku ƙanana na sa, inners ake cewa a turanci, inners ma'ana kayan ciki. Sai ki ga mace wai ta zo ta yi wanki, ta shimfiɗa, ta yi wanki fa a tsakar gida, ta sa bireziya, ta sa ƙananan wando, ta sa ƙananan kaya, ta sa kayan bacci a tsakar gida, kowa yana gani. Haba hajiya, haba, haba da Allah. A banɗaki ake yin igiya ƙarama a banɗakin ki, sai ki ƙaramar igiya, sai ki makale yan wandunan ki, yan ƙananan kayan bacci. Ki daina bari 'ya'yanki suna gani, ki daina bari baƙi suna gani. Da wannan ake gane mace mai kima, mace mai daraja, mace mai matsayi. Akwai tambayoyi da za ku yi kuma lokaci yayi, bari in dakata anan insha Allah. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Do Allah iyayena mata, ana buƙatar addu'a ta musamman ga ɗan uwa Alhaji Abdulkadir wanda ya gina wannan masallaci da sama da ƙasa da makaranta da banɗakuna da shagunan masallaci. Ku yi masa addu'a, Allah ya bashi gidan aljanna, Allah ya kare shi daga fitina, Allah ya ƙara yawan arzikinsa, da shi da ɗan uwansa Alhaji Abdulaziz mai taimaka masa. Allah ya haɗa kawukansu, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ji kan iyayensu. Mahaifiyar Alhaji Abdulkadir shekara 4 Allah ya mata rasuwa. Na iya tunawa shekarar da muka zo nan gurin Allah mata rasuwa. Allah ya kai mata ladan wannan masallaci kabarinta. Abinda ta haifa na ɗanta, Allah ya nuna mata a kabarin ɗanta ya yi abin alheri. Kuma ku zo ku ci gaba da raya wannan masallaci. Duk lokacin da aka kira wa'azi, ku zo ku cika ku saurara. Za mu sa a rinka kunna muku fanka da AC da haske, ku sakata, ku wala, ku miƙe kafa, ku more kuma, ko ba ka ba ne ba? Masallaci naku ne. Kuma ga masallacin Juma'a nan a sama. Za a yi ƙa'ida, duk matar da ta zo sallah daga cikin gari, ki taho tun ƙarfe 12 ko 11, ki zo ki zauna ki ta karatun Qur'ani. Za mu zuba muku alƙur'anai izo 60, ku ta karatun ku, ku saurari huɗuba, ku yi zikiri, ku yi salatin Annabi. Za a buɗe makarantar matan aure a nan gurin, wanda za a rinka karatu da safe ko Asabar ko Ladi ko ranar da aka zaɓa, insha Allah ta'ala. Za a rinka buɗe kwas na 'yan mata wanda suka kusa sai aure, za a yi musu kwas na wata 3, yaya za a yi zaman aure. Za mu gayyato malamai wanda za a ɗauke su a rinka biyan su, da gogaggun mata wanda za su koya wa mace girki, wanda za su koya wa mace ya ake tarairayar miji. Wannan kwas ɗin za a yi, kuma za a ba da certificate da sunan Markazu Nurul Huda. Wannan yarinya da za ta yi aure ta zo ta yi kwas na wata 3, ta fi tsada a cikin gari, ta fi kowa daraja. Ba za mu bari ku rinka zuwa kuna yin ku ba. Sannan za a buɗe gidan kulawa da marayu, insha Allah. Wannan masallaci zai rinka ɗaukan nauyin maraya ko marayu, a yi musu ɗinkin sallah da azumi, a kira su a ba su abinci. Kuma a wannan masallaci za a rinka yin buɗe baki na abinci duk Ramadan, kamar yadda ake a Makka da Madina, insha Allah tabaraka ta'ala. A wannan masallaci wanda aka ba amana su kula da shi, Allah sa su riƙe amana, Allah sa kasance amana, Allah sa da su zartar shi. Kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya ƙara masa wadata. Wannan makaranta za ku ji sanarwa lokacin da za a fara sai da fom, da yadda za ku kawo 'ya'yanku, da yadda za ku kawo kanku. Hannun maza manyan mutane, mijinki da baya karatu, za mu buɗe ajin maza daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, awa 2 kawai. Manyan mutane in sun dawo daga gona, sun dawo daga kasuwa, sai su zo, ga gurin fakin na moto, ga gurin fakin na mashin, ga gurin faki na mota. Za a zo a yi karatu, kuma za mu rinka ba da certificate. Duka wannan insha Allah abun albishir ne ga wannan markazi da Allah tabaraka ta'ala ya bayar a wannan gari na Arlit. Kuma muna fatan Allah ya sa ta gina irin waɗannan a wannan wurare. Kuma muna fatan wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Wannan gari na Arlit, Allah ya sa hukuma ta yi mata hanya mai kyau, lafiyayya, dual hanya babba daga nan har zuwa Agadas, a rinka zuwa lafiya a dawo lafiya. Allah kawo kwanciyar hankali, Allah ya yi dukkan fitina. Shugaban ƙasa General Tchiani da shi da masu taimaka masa sojoji, Allah ya riƙe hannunsu, Allah ya ba su ikon taimakon ƙasar nan. Duk abin da ake shirya musu na fitina, Allah ka kare su. Duk abin da ake shirya musu na makirci, Allah ka ba su nasara. Allah ka sa 'yan ƙasa su ba su haɗin kai, Allah kuma ya haɗa kawukan musulmi. Allah ya sa wuce ya zama dalilin haɗin kan musulmin Arlit. Allah ya sa wannan masallaci ya zama dalilin haɗin kan musulmin Arlit. Allah ya sa wannan masallaci ya zama nur ɗin ne, nur nur duk duniya gaba ɗaya. Zan dakata a nan insha Allah, saboda akwai tambayoyi da aka rubuto. Muna fatan za ku ba da haɗin kai kan wacce ta tashi, kowa ta zauna har a gama amsa tambaya. Kuma wannan shine zai nuna mana kuna da ladabi wa mazajenku, kuma kuna ladabi wa malamanku. Malam, bismillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta'ala. Tambaya ta farko, sai an ba mu haɗin kai shiru. Tambaya ta farko ta ce, malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara shekaru masu albarka, amin.
Amin.
Malam, ina hukuncin wannan zama wanda babu ingantuwar ciyarwa, babu mu'amala ta aure mai kyau, kuma tana neman saki amma ya ƙiya? To ya halitta in je wajen hukuma in nemi saki na a wajensu?
To, tambayar ta fito. Wannan yar uwa tana tambaya ne akan tana zaman aure, babu ciyarwa, ba ɗaukan nauyi, babu alaƙa ta auratayya, duka mijin baya yin abin da ya kamata. Don haka ya halatta ta nemi ya sake ta? Idan ya ƙi ya sake ta, ya halatta ta tafi ga hukuma? Eh, ya halatta, amma kafin nan akwai shawara. Shawara farko, a duba a gani yana da hali ne ya ƙi ya ciyar da ku, ko ku talaka ne daman kika aura, kin san bayi da shi kika aure shi. To.
To tun da kin san bayi da shi kika aure shi, to kin ga ya kamata ke ma ki haƙuri. To ya zaki ki nemi sana'a, ko yan uwanki su taimaka miki, ko iyayenki su taimaka miki, ko wani yayanki ya taimaka miki, nemi wata sana'a da za ki rinka yi a gida kina kula da kanki da 'ya'yanki, ki ci gaba da zaman auren. Ya fi ki kashe auren a yanzu. Idan babu hali, to a gaya masa fa lallai ya nemi abin da zai ci da ke ya sha da ke, dan dole ne, sharaɗi ne na aikin aure sai ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya baki wurin zama, ya baki lafiya. Idan ba zai iya yi ba, to ya faɗa ba zai iya ba, kenan ya gaza da kansa, ya gaza yin aure. Abu na biyu, hakki na shimfiɗa, hakki na alaƙar aure. A duba a gabe da lafiya ne, in bai da lafiya je nemi magani. Idan kuma lafiyarsa kalau, neman mata yake yi, karki yadda ki bar mijinki yana neman mata. Idan ba haka ba, to ko ya gaji da ke ne, ko kuma ke kike da ƙazanta, ko ke ne kike da hali mara kyau, ko ke ne kike masa wasu ɗabi'a wanda ba ta da kyau, baya sha'awan ya zo wajenki, ke kuma sai ki gyara ɓangaren ki. Idan duka babu wannan ko ɗaya, to lalle a gaya masa ko ya dawo ya ci gaba da baki hakkin aure, ko kuma za ki nemi ya sauwaƙe miki. Abu na uku, a gaya wa iyaye, a sanar da su cewa wane fa baya yin abin da ya kamata, ku yi masa magana, a bashi wata 3, in ya gyara fa ni'ima, in bai gyara ba a daɗa bashi wata 3, rabin shekara. Idan bai gyara ba, to babu laifi a gaya wa iyaye su nema miki takarda, ba wai ke ki nema ba, iyayenki su ce ya sake ki. Idan ba za su iya faɗa ba, to ki tafi ga hukuma, ki nemi a baki takarda, ki je ki ta kaba, ko ki je ki auren ki ga wani miji wanda zai kula da ke. Maza, ku ji tsoron Allah, ku kula da matanku, ciyar da su da shayar da su da sauransu. Wallahu alam. Na'am.
Na'am, tambaya ta biyu, tambaya uku za mu amsa wa lokacin sallah yayi. Tambaya ta biyu, malam, assalamu alaikum, ina muku barka da zuwa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara daraja, amin.
Amin.
Malam, ina hukuncin kishiyar da ta ƙi ta wuto a ci tuwo da ita yayin da aka zuba tuwo, kuma tana da mugunta, kuma tana lalata ni a wajen uwayen miji, kuma tana yin sihiri ko kuma ta yi sihiri? Mene hukuncin wannan mata?
To ya kamata kishiya da aka auro ta su zauna su ci tuwo tare da abokiyar zamanta, amma ba dole bane, ba dole bane, amma ya kamata, yana da kyau idan ana zuwa a ci tare, wannan yana da kyau. Idan kuma ba ta da ra'ayin ta ci abinci a wannan lokaci, ta ƙyale ta. Karki yadda ki faɗa da abokiyar zamanki saboda ba a fitowa a ci tuwo tare da ita. Wannan babu wani dalili a shari'a da za a wajabta mata sai ta ci abinci tare da gida. A'a, in ta ci nata daban, naki daban, ba laifi bane. Abu na biyu, yaya kika gane ta yi sihiri? Karki ce ta yi miki sihiri ko sammo in baki da hujja da dalili. Idan akwai hujja da dalili, to lalle ki je ki nemi maganin karya sihiri, ki dage da addu'a, Allah kiyaye. Abu na uku, idan ta je ta ɓata ki a wajen uwayen mijinki, to ke kuma ki je ki yi bayani cewa abin da ta faɗa ba haka bane, kuma a yi bincike a kai. Abu na huɗu na ƙarshe wanda zai magance wannan matsalan, ba matsalar ki bane ke da kika rubuto takarda, mijinki wanda ya kawo ku, igiyar auren ku take hannunsa, shi ya kamata a gaya masa ya magance wannan matsala, ya sa ta rinka zuwa tana zagin ki a wajen uwayen miji. Sannan kuma idan har ta miki sihirin, ki tabbatar da dalilin cewa ta miki sihiri, mijinki ya sani cewa wannan mata da aka auro ta fitina ta zo da shi gida, ba alheri ba. Amma in baki da hujja, baki da dalili, to za ta iya kai karanki kuma a kulle ki saboda kin mata sharri. Ku daina da'awar an yi muku sihiri alhali babu dalili. Kuma ki dage da addu'a da roƙon Allah, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya raba ku da dukkan fitintunu, Allah ya sa mijinki ya zama mai adalci, mai gaskiya. Wallahu alam.
Na'am, tambaya ta tilasta min akan sai na yi masa biyayya, ni kuma sai na yi masa biyayya, sai wushi ya ce min in tafi gidan 'yan uwana ya zo, ni ba 'yan gari ce ba. Sai na tafi gidan 'yan uwana, kwana ɗaya, kwana biyu zuwa uku bai zo ba. Sai dan uwan nan nawa sai ya aika ɗauko kayana, sai aka maido su gida. To malam, tambayar da nake so in yi a haka, idan na ki komawa gidansa, Dole ne sai na rama masa sadakinsa da kayansa na lefe wanda ya kawo?
To, Allah ya yaye wannan yar uwa tana cikin masifa, Allah ya yaye mata, kuma ta addu'a Allah ya yaye mata. Kun ji abin da ta ce, mijin ne ya umarce ta da wani abu na sabon Allah, ya ce sai ta yi, kuma ta ce ba za ta yi ba. Ta yi kamala, ta yi mutunci, ba ta faɗi abin da mijin ya ce ta yi ba, amma dai ta ce sabon Allah ne. A nan gurin muna miki addu'a, Allah miki albarka, Allah miki albarka, Allah miki albarka. Kar wata mace ta yadda mijinta ya sa ta saban Allah ta yi. Annabi ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk biyayya da ake wa miji ana masa biyayya ne, innama ta'atu fil ma'ruf. Ana yin da'a ne akan abin da yake sananne a shari'a, Allah ya yarda da shi. Kamar misali, duk matar da mijinta yake ta zo ya sadu da ita ta baya baya ta dubura, ta yi masa da'a. Duk matar da lokacin sallah yana saduwa da ita ya hana ta ta tashi ta yi sallah, kar ta yi masa da'a. Duk matar da mijinta ya zo da watan Ramadana ya ce sai ya kwanta da ita da rana, kar ta yi masa da'a. Duk matar da mijin da ya ce mata da ta yi sata, ta sato kayan wasu, kar ta yi masa da'a. Duk matar da mijinta ya umarce ta ce ta je ta zagi iyayenta ko ta yi wa iyayenta rashin kunya, kada ta yi masa da'a. Duk matar da mijinta ya sa ta ta yi tsiraici in za ta fita saboda za su je wajen wani taro ko gidan biki, ta je ta yi tsiraici, kar ta yi masa da'a. Duk abin da miji ya umarce ki na saban Allah, ki gaya masa gida ka yi haƙuri, Allah ya hana wannan. Akwai tambayar da aka yi min, wata yarinya ta rubuto takarda ta ce ta yi shekaru da mijinta bai taɓa saduwa da ita a gaba ba, ta bayan gida yake saduwa da ita, har ya mata illa, ciwo ya kama ta, aka kai ta asibiti. Yarinya ce karama, ta ce ai ita bata sani ba, ba haka ake ba, bata sani ba. Wannan zalunci ne. Da aka bincika ashe wai tsafi ne, wai an bashi tsafi, wai bokansa ne ya bashi tsafi cewa kar ka yadda ka sadu da matarka gaba da gaba, kar ka yadda, sai dai ta gidan bayan gida. Ba a yi wa miji da'a akan wannan. Duk matar da mijinta ya neme ta tana cikin jinin al'ada, ya ce sai ya kwanta da ita, kada ta yi masa da'a. Don duka wannan Allah ya hana. Ba a yi wa miji da'a akan sabon Allah. To wannan mata ta ƙi ta yi wa miji da'a akan sabon Allah, ya kore ta. Kuskuren da kuka yi shine da ɗan uwanki ya tura a ɗebo kayanki, da ba haka ya kamata a yi ba. Da ɗan uwanki sai ya kira mijin ya ce me ya faru, a zaunar da shi, a haɗa shi da malamai su gaya masa abin da kai ba daidai ba ne. Kuma yanzu ɗin ma ina ba da shawara kada a kashe auren, tun da kin zo makaranta a nemi sulhu. Yayanki ko ɗan uwanki ki gaya masa malam ya ce a kira mai gidana ya zo a zauna mu yi sulhu, ya yi haƙuri, ni ma in yi haƙuri, a mai da kayan auren ki je ki ci gaba da aure, tunda kin gaba ke ba 'yar gari ba ce. Tambayar ki, shin a wannan yanayi idan kika ce za ki bar aure dole sai kin biya shi? Alamu yana nuna cewa kamar yana so ki koma, ke kuma kin ƙi ki koma ne. Shine ya ce miki tunda ba za ki koma ba sai kin biya ni sadaki na, sai kin biya ni kayan aure na. To a nan gurin yanda amsar za ta fito shine ba za ki ce ba za ki zauna da shi ba, sai ki ce a zauna da shi ya yi alkawari ba zai sake umartan ki da wannan abun na sabon Allah ba. Eh, ya yadda. To dole ki koma, tunda ai yanzu auren bai mutu ba, har yanzu kina ƙarƙashin aurensa ne. Tunda dan miji ya ce koma gidan iyayenki ko tafi gidan yan uwa, ba aure ya mutu ba ne. A kira shi ya yadda zai gyara wannan abun, sai ki koma aurenki. Idan kuma kika ce ke ba za ki koma ba, shi kuma ya ce ya yadda ya yi kuskure zai gyara, kika ce ke ba za ki koma ba, to wannan kuma lokacin dole ki bashi sadakinsa, dole ki bashi kayan lefensa, saboda ke ne kika ki ki yadda ki koma. Abinda kike zarginsa da shi, ya ce ya daina, amma in ya ce ba zai daina ba, shi a haka yake rayuwa, kuma dole ki masa biyayya akan wannan sabon Allah. To idan ya ce sai kin bashi sadaki da kayan lefe, bai da haƙƙi, sai a tafi kotu, a tafi wajen alkali, kuma ba wani alkalin da zai lazumta miki ki bashi sadaki, ki bashi kayan lefe, saboda ai shi ma ya ci moriyarki, Ya kwanta da ke ba ɗaya ba biyu ba, watakila har kun haifi yaya. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin gidaje na aure ba su da daɗin ji, amma ku rinka shigar da malamai a ciki kuna neman shawara. Allah ya muku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauran amsoshi sai muhadara ta dare insha Allah. A ƙarshe, kayan dokta ya addu'a, akwai wata ruwa musulma da ba ta da lafiya, tana cikin wani mugun hali. Ana roƙon dokta ya mata bara addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Amin insha Allah.
Muna roƙon Allah, ya rabba, ya Allah, ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan baiwa Allah da bata da lafiya, Allah ka bata lafiya. Ya Allah, mu ma da muke fama da rashin lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Duk wanda bai da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah, ka inganta mana rayuwa, ka ba mu lafiyar da za mu bauta maka. Masu ciwo a cikin mu, Allah ka warkar da su. Masu lafiya, Allah ka tsare musu lafiya. Wannan gari na Arlit, Allah ya sa masa albarka. Kuma Allah ya muku albarka, da ku da 'ya'yanku, da ku da mazajenku. Allah ya sa muku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya a gidajenku na aure. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya bada lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikinta. Allah ya riko da hannun shugabanninku, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya sa su kai ƙasar daga hanya mai kyau. Allah ya kawo arziki wannan ƙasa, ya kawo kwanciyar hankali a wannan ƙasa, ya kawo hauhawar yaɗuwar kasuwanci da ilimi na addinin Musulunci da yaɗuwar shari'ar Musulunci a wannan ƙasa. Allah ya haɗa kawo kan musulmi. Wannan markaz na Nurul Huda, Allah sa masa albarka, Allah sa masa albarka. Wanda ya gina wannan guri, Alhaji Abdulaziz, Allah, Alhaji Abdulkadir, Allah ya masa albarka, da dan uwansa Alhaji Abdulaziz, Allah masa albarka. Allah ya sa wa iyayensu albarka, Allah ya sa iyayensu albarka, Allah ya sa in sun mutu iyayensu ci gaba da kula da wannan guri. Mu kuma Allah ya ba mu ikon raya wannan guri. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.